Abin da yake ba mamaki, kwanaki ba wuce sati 3 ba, an ce kasan waje Amerika suke faɗa cewa suke gaya jami'an tsaron mu cewa ga wurin da za a kama 'yan ta'adda. Kasan su ne? Muna da jami'an tsaro masu basira, masu hankali. Najeriya ba alfahari, za mu yi alfahari da jami'an tsaron mu, suna da aiki, sakaici ne na zarci da hukunci. Muna da jami'an tsaro wanda sun fadai na biyar wayan suna fansar da rayuwarsu don bincike, kuma suna nan masu basira, su kare rayuwarsu, su kare addininsu, su kare kasansu. Amma kasan waje zai ba mu labarin da ake abubuwan fa na zancen rashin zaman lafiya na gida fa, duk mai hankali ya addu'a.
Gaskiya ne.
Abu ya fi ƙarfin mu, amma Allah zai bayyana shi komai daidaiwa.
Na'am.
Kuma muna ga shugabanni da sojoji da jami'an tsaro, kasan ku ne, za ku kare addininku, za ku kare mutuncinku, za ku kare kasanku. Duk wani kuka yana da hannun yaudare ku, kar ku yarda, ko ina yake. Inda dukiya ka ba mutum zai cuce ka.
Gaskiya ne.
Amma tun na gida ba wani jami ko Amurka ba za mu ci shi su fi mu kayan aiki, amma matasa da ake da su da masu jami'an tsaro suna nan da aikin su.
Gaskiya ne.
Saboda dan siyasa kai i cuci dan wansa na zaman lafiya kasan nan.
Na'am.
Wani na ganin kamar Buhari in ya gama lafiya za a ce ya yi kaza kaza. A Buhari ya gama daura zai je zama ko Kaduna ko abin nan, ya gama dan Najeriya ne ya gama. Amma wanda ya kikiro wannan fitinan ya ajiye shi don siyasa, abin zai ci gaba. Kai man ka hau ba za ka iya ba, saboda zaman lafiya shine kashi bayan rayuwa. Ba yadda za a yi a more rayuwa shi zaman lafiya. Saboda zaman lafiya zama mana wajibi. Ko mutanen Neja da mutanen Borno da sauran al'umma nan Najeriya da Kano baki ɗaya, a ringa roƙo Allah cewa Allah ya ba mu zaman lafiya.
Na'am.
Kuma hukumar su tashi a tsaye, sojoji da 'yan sanda su tashi a tsaye, su yi iya ƙoƙari, Allah zai ba mu nasara.
Na'am.
Kuma duk wanda yake so cuce kasan nan, Allah muna roƙonka sunayenka kyawawa kai maganin su.
Gaskiya ne. Na'am.
Wanda kuma yake son zaman lafiya, Allah ka bashi albarkan da zai taimaki kasan na zaman lafiya. Allah ya samu dace.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.